Ọ̀nà tí ń dààmú aṣíwájú lùlù ṣe.
Eh?
Tinubu ko me Tinubu ya ɗora shi, ya ɗora shi akan huruminsa. Kuma da ikon Allah sai mun yi nasara. Da ikon Allah, Allah kai muke roƙo. Mahasada ku a yi mana su ga sunan rutu-rutu. Daman Allah duk bayan ka baka yin su ba mahasada. Kowa kai bar mahasada. To dan kai wa Tinubu mahasada muna gode masa. Sai na gyara ƙasata.
Kama da Musa sa'a ne, wasa da ita rashin kunya ne.
A gurin mutane haka suka ce ko?
Eh, a kai ma a gurin ka wannan zance haka ne.
A'a, to ai ni ba zan yi ko ɗaya ba. Ba zan kama ta ba ma, ba zan yi wasan da ita ba, ta je can ta karata a daji. Ba ruwan mu da ita. To ba za mu yi da ita mu. Ai wanda zai kama kake wannan nasiha ya ɗau ɗaya a ciki.
Na baba, na baba, duniya almara.
Gaba ɗaya damusa lalura ce, ba mu ba damusa, ta karata can da ita da 'ya'yan kyan. In lokacin ka ya wuce ka hakura Kabiru, kan ɗan dan bai zuciya dan ya ji kiɗa.
To fa.
Tsohon ɗan dan ya ji kiɗa yana karkarwa, suka ce gama karkarwa ka anan karka je filin daga. Idan ka je can karkarwa mutuwa za ka yi, ba ta bari ɓacin rai da barazanar banza ba. Muna gaya wa mutane cewa al'amari ne na jam'iyyar APC take ƙara ta goma shi take cika. Ba nan muke magana da kai ba nake cewa da kai gwamnoni suna.
Garba Kore ya ce yanzu haka dai a fagen kwami da satu masu babatu da karatun zuƙu tuni bacci ya ɗauke su. Illa dai kawai manyan malamai gara dan gangaren su ya rage suke jan madda da shadda don bawa karatu ƙarfi. Batu ne na cewa jam'iyyar APC da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu a kakar zaɓen shekara ta 2027 ana kan nasara, wanda ya bada misalin da cewa yanzu haka wasu gwamnoni sun yi shiri za su faɗo jam'iyyar APC.
To Kabiru, barka arziki ga birnin APC da take ƙara ta goma shi, take ƙara cika, take ƙara kwarjini, take ƙara daraja a idan mutanen Najeriya. Ka san yanzu ana sa rai gwamnoni guda biyu su kutun za su faɗo mana cikin jam'iyyar APC, gwamnan Bayelsa da gwamnan Enugu ko?
Na'am.
Daga nan a jarida na gani yanzu nake ta goma shi nake murna, na ce kaji wanda suka gane gaskiya.
Amma Alhaji Garba, aiji nake ba kowanne bako bane dan ya zo gari ko kuma zai zo gari ya kamata a munna, tunda ya kamata a bari a zo a ga halayen da ya zo da su.
Su da irin wannan baki ba mu da zargi a kansu. Idan ana zargin bako ya halatta a zargi bako, in ba a san shi ba, ba a san halinsa ba. Su ko waɗannan gwamnoni gwamnoni ne da suka ci zaɓe a jam'iyyu daban ba jam'iyyar APC ba. Kuma suka riƙe mutanensu, suka yi wa mutanensu aiki. Bayan haka kuma Kabiru.
Na'am.
Gwamnonin nan da su da 'yan majalisunsu da kwamishinoninsu da abokan aikinsu kansu a haɗe yake, suna tafiya daidai.
Kar fa ka manta sau da dama mutum zai roƙi ruwan sama kuma ruwan ya zo ya masa barna.
To shi wannan al'amari ne na Allah ai. Da kyakkyawan niyya ya roƙi ruwan sama don ya amfane shi, kuma bai sai raye babu ruwa ba ko? Shi ko ruwan da zai zo ita adi wannan ai daga Allah ne. Abin da nake so da kai Kabiru.
To.
Duk wani magana da kake yi ya halatta a jaridarka. Amma ni abin da nake gaya 'yan Najeriya, musamman wanda ba su gane gaskiya ba. To gashi nan dai idan fara ya buɗe, kullum ta Allah tana kan ganye. Waɗannan bayan Allah gwamnoni su kutun, na sha gaya maka a Najeriya cewa gwamna ba wasa bane Kabiru.
Ta dai tabbata yanzu APC ba kowa ba za ku yi nasara ba sai da karo karo.
To ai daman da gayya gayya ta haɗu ta yi zaɓe ta yi nasara ko? Ai sai da aka taru gari gari gayya gayya. Ba za mu manta da tarihin gwamnonin nan guda biyar wanda suka shigo jam'iyyar APC aka haɗa aka yi maja. Duk ba za mu manta wannan ba. Ba za mu manta ba. Waɗannan bayan Allah da suka gane suke dawowa jam'iyyar APC, gwamnonin su kutun gwamnoni na ƙasa masu iko, masu yanci, masu lokaci, masu zamani. Ai sun saka halacci. Ganduje ne ya fara ya shawo kan al'umma ya ce ga manufofin APC, ga kyanta, ga dattakunta, ga alkairanta. To kuma bayan ya sauka Nentawe ya karɓa, to ya gaya masa to ga hanya. Ai shugaban ƙasa daman ya ce da Nentawe ka riƙe Ganduje ko? Ganduje zai gaya ma inda aka somo kuma zai gaya maka inda aka tsaya, kai sai ka ƙara sanaka. Ko ba haka bane Kabiru?
To a nan ma na ga ka turo sako na cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu zai ci zaɓen sa a ruwan sanyi a karo na biyu kamar yadda gwamnan jihar Sokoto Aliyu ya faɗa.
Ai gwamnan Sokoto ya fito ya yi magana ya ce da 'yan Najeriya wagga hayaniyar wofi kuka yi kawai 'yan adawa.
To fa.
Wagga zancen banza kuka yi 'yan adawa. 'Yan adawa wagga zancen wofi kuka yi.
Wato irin abin da wagga ɗayan gaba na son iskanci.
Eh, wagga ban na son iskanci. To wannan lamari na gwamnan Sokoto muna jinjina. Wagga gwamnan Sokoto Allah ya ƙara ma lafiya. Kuma ai da shi da gwamnan Kebbi sun tare yamma ko?
Wai yanzu Aminu Tambuwal na Sokoto har jam'iyyar APC ta fara kirari.
Eh, to me zai yi? Ai Allah ne zamani, Allah ne lokaci. In lokacin ka ya wuce ka hakura Kabiru, kan ɗan dan bai zuciya dan ya ji kiɗa.
To fa.
Tsohon ɗan dan ya ji kiɗa yana karkarwa, suka ce ga makarkarwa ka anan karka je filin daga. Idan ka je can karkarwa mutuwa za ka yi, ba ta bari ɓacin rai da barazanar banza ba. Muna gaya wa mutane cewa al'amari ne na jam'iyyar APC take ƙara ta goma shi take cika. Ba nan muke magana da kai ba nake cewa da kai gwamnoni suna gaba.
Ba fa bai kamata a dinga auna nasarar jam'iyyar APC da kalaman Najeriya da kuke ba kuɗi ba.
To su ba mutane ba ne? Kowanne gari, kai Kabiru.
Na'am.
Ai Bahaushe wata magana ita yan fitsari banza ne kaza ta yi magani.
Kai baka taɓa ganin kaza na fitsari ba a dandali ya ƙasa?
Idan ɗan gwamna banza ne kowa ya zama mana. Ai mu ba ma wasa da gwamna, muna ganin girman ku gwamnoni, ku shigo jam'iyya a tare a APC. Ku shigo kowanne a garin su da ranar da zai mana. Tinubu na kowa, Tinubu masoyin kowa, Tinubu ɗan siyasar birni, Tinubu ɗan siyasar ƙauye, Tinubu masoyin al'umma, Tinubu mai kare mutuncin Najeriya da girmama Najeriya. Yo kai ban da Tinubu, wane za a ce da shi kana shugaban Afirka na duniya, kana samun wannan tagomashi na duniya ko ina ka je a faɗa a gashe ka saboda ƙarfin son Najeriya da tsaya iyo Najeriya aiki ya ce na aje wancan mukamin sai na gyara ƙasata.
Kama da musa sa'a ne, wasa da ita rashin kunya ne.
A gurin mutane haka suka ce ko?
Eh, a kai ma a gurin ka wannan zance haka ne.
A'a, to ai ni ba zan yi ko ɗaya ba, ba zan kama ta ba ma, ba zan yi wasan da ita ba, ta je can ta karata a daji, ba ruwan mu da ita. To ba za mu yi da ita mu, ai wanda zai kama kake wannan nasiha ya ɗau ɗaya a ciki.
Na baba, na baba, duniya almara.
Gaba ɗaya damusa lalura ce, ba mu ba damusa, ta karata can da ita da 'ya'yan kyanwa.
To ai jam'iyyar APC ake wannan kirarin, dama so nake sai ne maka laga-laga ka faɗa kawai in rubta da kai ciki.
Ba komai, in ma ita ake wannan kirari ba a canka ba, domin ita APC ba damusa ba ce, ba damusa ba ce Kabiru. Damusa da take cinye 'ya'yan kowa, ita ko APC da take renon 'ya'yan al'umma. Yanzu fa maganar da nake gaya maka, mai girma shugaban ƙasa ya yi shiri mai kyau, za a karrama wasu mutane a Najeriya 900 da wani abu, irin abin nan da ake cewa katin girmamawa, ko kuma abin nan da ake cewa, ya sunan abin nan da kuke faɗa ko yan ABCD?
Wato ku dai ku kullum idan ku hango mutane na da jama'a sai ku kira shi ku karrama shi domin ranar zaɓe muku rana.
To me ya amfanin kamar mutum yana da jama'a, ya yi jihadi, ya bi iyaye, ya samu albarkar iyaye, ya riƙe talakawa, ana son su a garin su, kai shugaba ba za ka ƙara mutanen gari ƙaunarsa ba? To me ya laifin wannan? Hasada ce ayin baka yi ba. Ai kaga ka zama mai mulkin da baka yi wa kowa hasada. In ka ga mai girma ka ƙara mai girma. Ai ko sarakunan gargajiya a da abin da yasa suka gagara kenan. Da Allah ya baka imani, wani ma ca za yayanka nawa, yayana 15, to ka zama uba. To zan baka rawani, kai ne jallatu. Sai a naɗa ma rawani. Ai shugaban ƙasa, idan shugaban ƙasa ya daga mutane ya ba su wannan takarda ta girmamawa, abin da kuke cewa karramawa, to idan yayi wannan ya mutunta kansa, ya mutunta rayuwarsa.
Amma a ce har mutane 959, ai lodin ya yawa, Alhaji Garba.
Bai yawa ba, shugaban ƙasa ai hannunsa da faɗi kuma ƙasarsa da girma. Kamo can kamo can ne a haɗa a tattara.
Wato ko ƙuri'a uku uku za su baku a nan fa kun samu 'yan ƙuri'unku.
Kai magana ƙuri'a kake, mun gama cin zaɓe. Mu ƙuri'an mu a hannu take, a ɗaure take. Allah ya ba mu mutane suna ƙaunar mu, ana musu aiki, suna gane Najeriya tana ƙara gyaruwa.
An ce shugaban hukumar zaɓen shi ma bai rabe ne, naku ne kuka kawo.
Kabiru, to bai rabe ba ɗan Najeriya bane, ba mutum bane, kare aka baiwa.
Wato irin abin nan wai ƙwarya ta ƙwarya, in ta hau akushi ba ta ruwa.
To ƙwarya ai ta bi ƙwarya, ɗan Najeriya ai baki ne, yare kuma kowa i nasa ba laifi. Me abin zafi a ciki?
Wato 'yan jam'iyyar adawa sai abin da suka gani, Alhaji Garba, sai dai fatan Allah ya tsare kuma.
Bari in gaya ma Kabiru, duk wanda ya karrama ɗan adam Allah zai karrama shi. Ai Allah ne ya fara karrama ɗan adam kafin Tinubu ko? Allah ne ya fara karrama ɗan adam kafin wani Tinubu ya zo ya karrama ɗan adam. To Tinubu in ya karrama ɗan adam, ai shi ma Allah zai karrama shi. Irin wannan ku daina sukan wannan. Idan an zo an ce ga wani, ai magana kai ka ce wai menene da wace ce wajen mutunci da kima ba a mutunta waye ba, na ce to ga irin mutuntawar da shi mai girma Tinubu yake wa 'yan Najeriya ma ga zai karrama 990 da wani abu.
Akwai ɗan takarar majalisar dokoki na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC.
Ai daman na gaya maka muna karɓa ne suna karɓa. Kwanaki ba wannan ya fito ba yana ta maganganu cewa ya bar APC.
Kabiru Marafa.
Yan Marafa, to yanzu wannan da ya to ai kaga gagarumar nasara ce ga APC. Dama ita duniya haka take, sabata juya ce. Duk wanda ice ba na yi, to kana zaune wani yazo ce yana yi. To wannan siyasa ce da take da tasiri, ta kuma nuna na zata. Duk wanda
Amma fa Alhaji Garba, wannan ba abin murna bane, domin Marafa ya ce ƙuri'a miliyan 1 ba ku ba ita, sai ya raba ku da ita.
Haka ya faɗa da bakinsa, to haka kuma Allah zai yi? Faɗansa magana ce, dan ya faɗa haka Allah aka gaya maka zai yi, Kabiru.
To fa.
Ya gama lissafinsa da zancensa da barazanarsa, Allah kuma ya zo ya nasa ikon. Ai na Allah muke sauraro ba na wani mutum ba.
Ai an ce addu'ar mutumin da aka zalunta Allah baya mata hijabi.
Wannan babu shakka a ciki, ba mu da ja a wannan, musulmi ne mu. To shi bai zalunci kowa ba, inda ya baro, shi bai cuci kowa ba.
Gaskiya dai a inda ake bada shaidar sa an ce bai da matsala ko da guda ɗaya.
To a tun da bai da matsala ya huta, me ma sai ya faɗa mutane, shi zai ga yadda Allah zai yi, shi zai faɗa Allah yadda za a yi.
Kaga Kabiru.
Eh.
Ai hankali babban abu ne, ba ma san irin wannan ganganci mu. Ka bar mutane su gama fushinsu da barazanarsu, an ɓata maka akan wani ɗan dalili naka, ka zo ka rabe kana so ka ɗauko zancen da babu shi ka dinga haɗa shi. Abinda Allah bai ma kai zaka gaya mutanen Zamfara, ka ji wani zancen wofi.
Yanzu za mu leƙa birnin Katsina, Katsina ta duk ɗakin kara. Malam Abdulaziz Mai Turaka shine SA Mobilization, sabon SA ne da Malam Dikko ya bashi.
Na gari na kowa kenan, ko sai mai shi dole kanwan naki. Na duk kwaraɗa na mai girma a tsohon gwamnan Katsina ko?
Wato Aminu Bello Masari, shugaban hukumar TETFund kenan.
Aminu Bello Masari, to ai shi kaga, ai a tarihi da ba an ce wannan su ne kusan APC a garin Katsina.
Eh.
Muna farin ciki da su, muna gode musu. Ku ci gaba da abin da kuke yi. Waɗannan tun da suka samu dama sai sun kawo mana Katsina, babu faɗa ba zage-zage. To mai turaka ma aka ce ba shi a jam'iyya, ai babu jam'iyya. Mai turaka fa a garin Katsina kowa yana maraba da shi. Kuma irin su mai turaka ko kaki ko kaso su ne jam'iyya, su ne rushin jam'iyya. Kai dai bar gwamna da girma, bar tsohon gwamna da daraja shi ma. Kuma su ne wakilan da suke kawo abin da gwamna yake so a yi. Kuma kaga abin da ya faɗa ba ma ran nan na ji shi yana wata magana ran nan ko suna hira da wani ɗan uwana ne ne?
Wa kenan?
Shi bai taɓa, yawwa, yana cewa bai taɓa kwana da fargabar mulkin zaɓen Katsina ba, bai taɓa kwana da fargabar wannan ba.
Shi Abdulaziz Mai Turaka ɗin?
Abdulaziz Mai Turaka, a to zancen wa nake maka ba zancen Abdulaziz Mai Turaka ba. Shi ya ja ya tsare kuma ya alkawari inda duk za a shiga a fita za su kawo kujerar nan ta garin Katsina. To ai
Ka san yanzu mukamin da aka bashi shine na haɗa kan al'umma, mobilization kenan.
To ai mai mutunci ne shi, ya san mutuncin mutane, bai taɓa raina ɗan adam ba. Kuma an ka lura da shi baka ga yanayinsa ba ne yadda ya Salihu.
Kamar ya Salihu.
Salihi, Salihi a ƙasar.
Anya ku ka san waye Mai Turaka? Kullum fakarin ku na masa tsaye yake, kana biyowa ba daidai ba sai dai ka ji ɗan ya harba maka.
Yana ɗanawa ne saboda mutanen banza wanda ban san Allah ba san annabi Muhammadu ba. Kuma in an yi irin wannan an rabu mutum ya kai ƙari ya harba an watse wani abu ne da kowa zaka zauna? Ai ba da kowa zaka zauna ba Kabiru, ko wani al'amari sai kai mar hukuncinsa, ko ba haka ba ne? Muna kira ga mai girma duk kwaraɗa, muna kira da mai girma Bello Masari a bai mai turaka dama. Kun dai san halinsa, kayansa ba nasa ba ne. Ran nan an ce a iya farma ya dinga raban kuɗi a iya.
Kai Alhaji Garba, kai Alhaji Garba.
Haka aka ce, haka aka ce.
An yi a gaban ka?
Wallahi an ce a kwata kwata miliyan ya dinga barwa a iya far. Wallahi haka aka ce.
Kiyaye shafa labari shuni fa Alhaji Garba.
Wallahi wannan ya karɓa ma ya gaya min, ni na haɗu da wannan ya karɓa ya ce wallahi Alhaji Garba an tura min nawa. To kuma ni ya zan manta irin wannan alkhairi.
To ai na ga bai da mukami Alhaji Garba.
Maraina kaɗan ɓarawo. To ai mu muna son mai riƙe mutane, muna son mai jin kan mutane. Yanzu ko kobo kobo ya ɗauka raba mutane, ai ba za su manta ba Kabiru. In ka lura ita touch ɗin nan ai an riƙe ta gurare da dama ko?
Sosai ma kuwa.
Ko kwanan nan shi Bello Masari ya yi wani babban taro, ni ma an bani invitation na Abuja, ban samu damar zuwa ba, da safe ƙarfe 10 aka haɗu. Ai taron da iyi akan wayar da kan ilimi da yadda ilimi isa gaba, ba a taɓa samun shugaba wannan ya riƙe wannan touch ɗin irin shi kansa mai girma tsohon gwamna Bello Masari ba. Yanzu motsin da ake a wannan ma'aikatar, Tinubu lafiya lau yake baccin sa. Tinubu lafiya Mun gode Bello Masari.
Garba.
Allah wallahi. Ga Tinubu ya yi nasarar ma'aikata. Masari Allah ya saka ma da alkhairi. Ai dan yasa ake so a bai koshashe rabon.
Sai ma a zo a tura ka ƙasashen waje ka zo ka digiri na biyu.
Ni digiri na yana ƙofar ɗaki na. Mai girma Bello Masari, Allah ya ƙara ilimin inganci, Allah ya ƙara taimakon ka a wannan ma'aikata. Ai mu lafiya lau Najeriya.
Eh?
Tinubu ko mai Tinubu ya ɗora shi, ya ɗora shi akan huruminsa. Kuma da ikon Allah sai mun yi nasara. Da ikon Allah, Allah kai muke roƙo. Mahasada ku ai mana su ga sunan rutu-rutu. Daman Allah duk bayan ka baka yanzu ba mahasada. Kowa kai bar mahasada. To dan kai wa Tinubu mahasada muna gode maka.
Ya kace wannan magana sai ka tuna min SA Mai Taraka shine kullun cikin furicin sa yake cewa a kiyaye hasada har mutane na jin haushi.
Baya ƙaunar mai hasada ma, yau me yasa ka ga ina ƙaunar sa? Me za a yi da mai hasada a duniya? Kullum ta Allah Allah yana mutane arziki, kana bakin ciki, to me za a ci da kai?
To amma shi ya ci ya ƙoshi, yana sa gizina da galila da shadda kowace iri da sabuwar mota da a ci.
Yana sawa yana bayarwa a sa, dan me za a yi mar hasada? Ai shi ya gaba da hasada ina sa arzikin ba, kuma in kana son kai arziki dama ayan ce ka kiyaye hasada ko Kabiru?
Fa.
Ba zai sa gizina ba, ba dan shi aka ɗinka aka yi ta ba? Gizina ne dan dabbobi su sa ba dan mutane su sa aka yi ba? Wai Kabiru sutura ba sai an su kai dan Najeriya, dan Najeriya ko ba buɗe baki yake kana saka mar. To ni digirin na yi ake ji na ai ilimi halitta ne, kuma malamai sun gaya mana masu ilhama daban suke, kowa ya faɗa abin da zai faɗa a duba a zub da na zubarwa. Malam duk ka ci zaɓe, Tinubu ka ci zaɓe, Mun gode mai turaka, muna ƙara gode masa ne saboda ya samu ƙarfin goya gobe ya ɗora inda ya tsaya. Ka san wannan teburin namu, Kabiru.
Na'am.
Sai mu tafi Enugu mu ɗauko Ondo, sai mu ɗauko Oyo, duk inda mutum yake in yi alkhairi a APC sai mun zaƙulo mun zo mun gaya ɗan
Alhaji Garba, ko dai mai turaka ya sa Allansu cikin wannan makaranta taka.
Amma kana ji na ce ai na ga yana rabon kuɗi a iya farko ko da ban gaya maka ba. Da Allah ka daina wannan tone tone, Allah ya ce ya hana bincike, ba a san tone tone. Kai har abada in zan ci to sai ka gaya min miyan mecece. To yana gaya ma miyan me ko me zace yana gaya maka miyar kaza ce.
Abokin da ba guza ba za ka za mu taron makaɗi a gidan mabushi.
Eh, bare na ci tuwon na gaya maka ko miyan menene. Haka ran nan ka rutsa na akan hajiya, wai na je gidan hajiya na ɗebi zabi. To kai ma ka zo ka ɗiba mana, kai ka biyu kuma ka rasa wanda zaka dinga ka ga mai turaka muna godiya.
Olórí aláàánú, aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú,